الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. ورضي الله تعالى عنه السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kaddara saduwarmu a yau wannan rana Talata a wannan babban masallaci Masjidu Abdulrahman bin Aufin da ke nan Fadaman Mada, domin ci gaba da karanta hadisi wanda shike littafin Sunan Tirmizi. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo da ya shiryar da mu hanyar sama daidaiciya, ya ba mu daman faɗin daidai da kuma aikata daidai. Babu ma ja fi karahiyatil bawl fil mughtasali. Wannan babi yana magana a game da ba a so, ba a sannan na nufin haramci a bisa ga luga ta malaman hadisi, ba bisa ga luga ta fuqaha'u ba. Luga ta fuqaha'u karaha da tahrim da bambanci. To a wajen malaman hadisi su karaha jumhur din suna fahimtarsa da haramci ne, wanda masaban Shafi'iyya da Hanifiya da Hambaliya suke amfani da shi. Wato babi na ƙi haramcin cewa an ƙi yin fitsari a inda yake ake wanka, a inda za a tsuguna a yi wanka kuma sannan a yi fitsari a wajen, to an haramta wannan domin za a tara najasa kenan a inda kuma ake wanka. حدثنا علي بن حجر وأحمد بن محمد بن موسى مردوي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن أشعث بن عبد الله عن الحسن عن عبد الله بن مغفل قال أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبول الرجل في مستحمه. Wannan hadisi ne wanda ya tike daga Abdullahi ne, daga shi kuma daga Hassan, ya ce daga Abdullahi dan Mugaffali ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da kada mutum ya yi fitsari a inda zai tsuguna ya yi wanka. Wa ƙala ya ce inna amatal wiswasi minhu. A ruwayan Abu Dawud da Nisa'i da fataha, inna amatal waswasi min bil fatahi wal kasri kenan, duka ɗaya ne, waswasu ko wiswasu ba damuwa. Dukkan waswasi yana cikin wannan ma'ana mazannatul lishakki, zai afkar da shakka, abinda zai afkar da shakka to shikenan. Annabi ma ya ce da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da yake sa kokonto ka koma zuwa ga abin da baya sa kokonto. To wannan yana nufin in dai aka afkar da najasa a wajen da za a tsuguna a yi wanka, a to shikenan, to kuma wankan da za ka yi ka wanke sama kenan, alhali kuma za ka yi alwala a cikin wankan nan, to za ka taka najasa kenan ka je ka yi alwala da shi kuma yaya? To saboda haka dan a saddu zari'a ga wannan sai aka rufe kada mutum ya yi fitsari a inda zai tsuguna ya wanka nan take. A za ka ji wani batu da ya zo a wajensu wanda suke ganin me dalilin hanin. Ita shari'a tana da manufofi na hani, wani lokaci tana hani dokar Allah kenan, haka abin yake yanke, babu wata hikimar da wani bawa zai iya fayyace dalili. To wani lokaci kuma akwai domin lafiya, ana kiyaye lafiyanka ne yasa aka yi hanin, wato lafiyarka ake kiyayewa yasa aka yi hanin. Wani lokaci kuma akwai wata fa'ida a ciki, shi yasa dan a jawo ka zuwa ga fa'idan akasin wannan, shi yasa aka yi hanin wannan din don ka fada cikin fa'ida da dai sauransu da sauransu, kamar da malaman usuli suke fahimtan hani da uslubinsa. Ƙala ya ce wa fil babi an rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan batu to an samu hadisi daga wani mutumi daga cikin sahabban manzo Allah wanda bai faɗi mutumin ba. A Ahlus sunna suna cewa idan dai wato ibhami na wani rajuli ya shafi wani mutumi, wani mutum ya zo da ibham, in dai cikin sahabbai ne, to as-sahabatu kulluhum udul, al-jahalatu fi aini sahabi la tadurru, ba damuwa. To saboda haka sai ya zamanto rashin faɗin sahabin bai cutar ba. Qala Abu Isa hadha hadithun gharibun la na'rifuhu marfu'an illa min hadisi Ash'as ibn Abdullah. Abu Isa ya ce wannan hadisi garibi ne, ba mu gano wannan hadisi ba a matsayin marfu'i ba sai dai daga hadisin Ash'asu dan Abdullahi. Wa yuqalu lahu Ash'asul A'ma, akan ce da shi Ash'asul A'ma. Wa qad kariha qaumin ahli al-ilm al-bawl fil mughtasili. Waɗansu malamai masana ba su so mutum ya yi wanka a inda zai tsuguna ya yi wankan nan, wato Ya yi fitsari a inda zai tsuguna ya yi wankan nan. Waƙalu suka ce ammatul wiswas minhu, ai dukkan waswasi yana ciki, wanda zai kawo maka waswasin tsarkaka da tsarkakan kanka da tsarkaka kenan. Wa rakasa fihi ba'du ahli ilmi, amma waɗansu sashin masana sun rangwanta akai. Minhum, daga cikin irin wanda suka rangwantan akwai Ibnu Sirina, Muhammad bin Sirin, wanda malami ne na Imam Maliki. Wakila lau, aka ce masa innahu yuqalu inna ammatul waswas min, ai ana cewa dukkan waswasi yana game da wannan fitsari a inda yake mutum zai yi wankan. Faqala, ya ce rabbuna Allahu la sharika la. Wannan kalma ce mai nufin ya jijjiga da jin wannan magana. Ya jijjiga da jin wannan magana, kamar ka ce haba haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka ya rangwanta. Domin me yasa ya rangwanta? Ya kauce wa hadisin kenan? A'a, akwai abin da hadisin yake gudu. Idan aka kiyaye to ba zai zama haramci yana ciki ba. To saboda haka sai a bi wannan hanyar, sai a ce to akwai ruksa. Idan ƙofar ruksa ta kau babu ita, to shine sai hadisin ya aikinsa zahir. To ƙofar ruksa din za ta zo gaba. Wa qala Ibn al-Mubaraki qad wusi'a fil bawl fil mughtasili idza jara fihi al-ma. Abdullahi dan Mubarak yana cewa an rangwanta magana, wato an samu yalwa cikin zancen game da yin fitsari a wajen wanka. Idan dai ruwan yana gudana, yana wuce kai kawo, yana wucewa, ba damuwa. Domin dama abin da ake nufi kar ya tsaya cik ka zama kenan kana tsaye cikin najasa. Eh, shine. Amma an zai wuce yana gudana, a wannan shikenan. Dama ai inda yake ita najasa da take da ruwa, yake cikin ruwa mai gudana yana wucewa, a to ai baya tsayawa a waje ɗaya. To saboda haka wannan magana ta Abdullahi dan Mubarak din da wanda suka biye masa su Ibn Sirina, ƙarƙashin wannan ne suka yi ruksa kan batun. Kenan idan akwai wannan to bai zamo hanin yana nan ba, to hanin baya nan. Qala Abu Isa haddathana bi zalika Ahmad bin Abadat al-Amuliyu, wato Ahmad dan Abadat al-Amuli ya ba mu wannan magana, an Hibban an Abdullahi ibn al-Mubarak haka din. To saboda haka hanin dai yana magana ne akan inda ruwan yana tsaye cik waje ɗaya, to an zo an yi fitsari a wajen, shikenan an yi sa najasa a wajen kenan, kuma a ce a cikinsa kake wanka, to kaga bai ba da fa'ida ba. To nan ne haramci ya zo. Amma in dai ruwan yana gudana yana wucewa, to najasa ma bata tsaya ba, ta wuce, to wannan babu ba damuwa akai. To wannan shine. Babu ma ja'a fi siwaki, babin da ya zo na magana akan aswaki, yin aswaki. Wato da dama daga cikin abubuwan da muka ba mu mai da hankali akan su ba shine yin aswaki, shine mutum ya ɗauki tsinke na aswaki ko wani daga abin nan wanda ake goge haƙora da shi yana gogewa. To wannan sunna ce, in dai da nufin sunna annabi kai, babban sunna ce ta manzon Allah. Domin sunnoni manzon Allah sun kasu kashi kashi. Akwai sunna wacce take sunna ce, akwai kuma sunna mai ƙarfi. Sunna mai ƙarfin nan wacce ta shahara a cikin hadisai, an san su da dama daga sahabbai da dama daban-daban zuwa ga annabi da su ruwaito hadisai. A wadda aka ga annabi hadisai da dama wajen kusan mutawatirai sun zo aiki hali ne na annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. To wannan sunna ce mai ƙarfi, a irin wannan ne ake samun wajibci ma ya kasance. To amma sai ka samu da dama a cikin mu muna aikata sunnoni da dama wanda muke ganin su a hadisai ko malamai suke gaya mana su a cikin hadisai, gashi sun zo daga annabi. Amma sai ka samu akwai sunnoni da suke kuma aka ajiye su masu ƙarfi ne su, la'alla ma sun fi wa'annan waɗanda ake aikatawan, amma mutane ba sun shagala barin aikata wa'ancan sunnoni, sun koma sun dage sun tsaya akan aikata waɗannan sunnoni da nufin suna tsaye da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake haka ne, haka ne. Amma kuma suna akwai waɗansu sunnoni wanda suke tare da wa'annan sunnonin ko fiye da wa'annan sunnonin wajen mahimmanci da ƙarfi, sai ka samu ba su mai da hankali akai ba. Daga cikinsu akwai wannan sunna ta asuwaki. Hadisi akan asuwaki fa mutawatir ne, ya'ani daga sahabbai aƙalla sahabbai huɗu su ruwaito hadisin daga annabi daban-daban hadisi. To amma za ka samu akwai sunna wanda mutane suke aikata ta daga sahabi ɗaya ko daga sahabi biyu ko daga shahararsa cikin tabi'ai, da wani dalili haka an kama shi, ai sunnan annabi ne, sunnan annabi ne, sunnan annabi, muna ta aikatawa. Wannan haka ne, ba ai kuskure ba. Amma idan za ka riƙe hadisi garibi Kana aiki da shi a matsayin sunna annabi, yaya kuma hadisi mashahuri wanda shi baka yi aiki da shi ba a matsayin kuma sunna annabi? Ya kuma hadisi mutawatir wanda baka yi aiki da shi ba a matsayin sunna annabi? Wannan shi yasa waɗansu malamai suke kallon mutane da cewa suna fifita aiki da sunnonin da suke so ba, suna fifita aiki da sunnonin da suke so ba, amma ba suna fifita aiki da sunnonin annabi wanda suka fi tabbata ba. Ala'ayi halin, waɗansu malamai suna tsokaci akan wannan asuwaki. Abinda wannan abin yake nufi zahir, inda za ka samu kamar musulmi guda 10 waɗanda suke isti'imali da sunnoni na annabi da suka gani a hadisai ko aka gaya musu annabi yana aikatawa ko ya ce, ka samu mutane guda 10 tsayayyu, to idan ka zo tantancewa za ka samu wajen bakwai ko takwas ɗinsu suna aikata sunnonin daban-daban, amma ba za ka samu asuwaki yana cikin abin da suke aikatawa ba. In ka dube su, a'a cikin sallah ne, a'a wajen sallah ne, ko na za ka samu suna aikata shi, amma 8 bisa 10 su game da yin asuwaki ba sa yi. Wannan wani malami ya wannan kiyasi inda ya ce ma inda ma zai tabbatar da wannan magana haka take, an yi taro na malamai, sai aka samu malaman da suka zo wajen, wannan malam wane ne, wannan malam wane ne, wannan wane ne, an haɗu wajen. Malaman da suka zo wajen guda 50 a cikinsu, guda 47 ba mai asuwakin hannunsa ma. Ga shi kuma mutawatiri ne hadisin. Amma za ka iya samun kuma ma sunna da ta ƙasa da wannan, watakila gharib hadisin, wata ahadi gharib, duk yadda za ka ɗauki wannan sunan da hadisul fardi, sai a ce maka ai ya tabbata kuma ana ɗabbaƙa shi, sai ka samu kusan 80 ko 90 bisa ɗarin mutane suna yin wannan kuma. To wannan shi yake nufi da me yasa wannan tunanin yake kan kwakwalen mutane. Aswak. حدثنا أبو كريب حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadisi ne daga Abu Hurairah ya ce mazo sallallahu alaihi wasallama ya ce laula na shuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Ba dan karin matsawa al'ummata ba, wallahi da zan umarce su su dinga yin aswaki yayin kowace sallah in za su yi. Qala Abu Isa wa qarrawa hadha al-hadith Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Ibrahim an Abi Salmata an Zaid bin Khalid an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Isa ya ce wannan hadisi haƙiƙa Muhammad dan Ishaq ya ruwaito shi daga Muhammad dan Ibrahim daga Abi Salmata daga Zaid dan Khalid daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan hadisin. Wa hadisu Abi Salmata an Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid an Annabi sallallahu alaihi wasallama kilahuma indi sahihun. Hadisin Abi Salma da hadisin Abu Hurairah da Zaid dan Khalid daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan wannan zance, inji malam ya ce a wajena dukkan su ingantattun hadisai ne. Li'annahu qad ruwiya min gairu wajhin, an ruwaito wannan hadisi ba ta fiska ɗaya, biyu ko uku ba, min gairu wajhin, wato da yawa. An Abi Hurairah ta anin Nabi sallallahu alaihi wasallam hazal hadis, wannan hadisin an ruwaice shi. Wa hadisu Abi Hurairah ta innama sahha, shi hadisin wajen Abu Hurairah ya inganta ne kawai, innama li'annahu qad ruwiya min ghairi wajhin, wato an ruwaito shi ne ba ta fiska ɗaya ko biyu ba, wato akwai waɗansu fiskoki da aka samu an ruwaito sai suka ƙarfafa shi, shi ne yasa ya ce innama. Wa amma Muhammadu bin Isma'ila fa zama anna hadisa Abi Salmata an Zaid bin Khalid asahhu. Amma Muhammadu dan Isma'ila shine shi Buhari malamin mai littafi ya riya cewa lallai hadisin Abi Salma daga Zaid dan Khalid ya fi wannan inganci, wato ya fi wannan hanyar da kaji yanzu. Shi kuma wannan hadisin da Buhari yake nufin yana nan a ƙasa a cikin babin. Qala Abu Isa wa fil babi an Abi Bakr as-Siddiq wa Ali wa Aisha wa Ibn Abbas wa Huzaifah wa Zaid bin Khalid wa Anas wa Abdullah bin Amr wa Ibn Umar wa Ummi Habibata wa Abi Umamata wa Abi Ayyuba wa Tammam ibn Abbas wa Abdullah bin Hanzalata wa Ummi Salmata wa Wasilata bin al-Asqai wa Abi Musa. Duk wa'annan sahabbai da kaji an ambata akwai hadisin aswaki a wajensu. Kowanne yana mai cin gashin kansa zuwa ga annabi ya ce. To wannan hadisi na aswaki mutawatir, domin mutawatir akalla daga mutane uku hadisai, daga mutane huɗu akalla, ɗaya, biyu garibin fardun, ahadi gari fard, duk yana cikin wannan.
In ya kai uku sai a ce mashhur hadisi, amma daga huɗu ne mutawatir yake farawa zuwa sama. To wannan hadisi mutawatiri ne la shakka, ya fa waɗansu mutawatiran ma zama wa mutawatiri. Gashi kana ji. To in haka ne, su waye suke asuwaki a cikinmu? Ga hadisai nan mutawatirai kan asuwaki. Ka gani a taro na musulunci malamai nawa ne kaga suke asuwakin a lokacin, ko kuma asuwakin yake wajensu? Zaka je a cikin babin akwai sahabbin da yake ajiye asuwakinsa ma a kunnensa, maudi alƙalami. Ka kwatanta muka gwada muka gani, ka gwada mutane a taro da tarurruka da wa'azuzzuka da menene menene, sai ka samu 8 bisa 10 waɗanda suke wajen ina asuwakin yake, kuma hadisin mutawatirun. Saboda haka wannan dole ne waɗansu su dinga fuskantar ana fifita waɗansu sunnoni a matsayin ana isti'imali da sunna, amma sunnonin da suka fi su ma suna nan ba an ajiye su a gefe. Wanda suka fi su mahimmanci, suka fi su ƙarfi, suka fi su shahara, an ajiye su a gefe. Kafin mu zo mu yi magana da yake abubuwan namu mun fara shi ne, idan za ka kare wannan sunna ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gata mutawatiran, idan ka ɗauko kaman du'aul istiftahi, idan ka ɗauko jalsatul istirahati, ya za ka kwatanta da wannan sunna sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallama? Wayannan abubuwa da na faɗa biyu. Wannan kuma fa mutane nawa ne suke yin wannan du'aul istiftahi? Zaka ga da dama an shigo masallaci, Allahu akbar, du'aul istiftahi ya tabbata a cikin sunna annabi yana faɗin haka. Ko kuma jalsatul istirahati, za ka ga kusan 9 bisa 10 masallaci suna jalsatul istirahati, me ya tabbata a cikin hadisi. To in ka kara da wannan kuma fa, wannan dole waɗansu malamai su yi tunanin an fi tsaye da waɗansu sunonin da aka zaɓa ba da sunan sun tabbata. To saboda haka dole sai mu kiyaye waɗannan abubuwa. Shi yasa kake ganin malamai masu ilimi suke ta ce mana ka dai kiyaye addini ka yi shi, amma kar ka bugi ƙirji da ka gama addini. E dalili, so da dama za ka kama wani abu kana yin sa wanda haƙiƙa annabi ya bayyana, Allah ya faɗe shi, amma akwai abin da yake kusa da shi, shi ma Allah annabin sun faɗa amma ba ka yi, kuma ka sani. To haka kenan kana yin abin da ka sani ka fahimta ne, ba wai ka fi wani ba ne. To dole sai muna fahimtar irin waɗannan abubuwa. Waɗansu ma kuma lokatan sai ka samu waɗanda ba a yi sun bi sun fi waɗanda ake cikin mahimmanci da ƙarfi, amma ba a yin su. Da su mutanen ina nufin da malamansu da suka karantar da su duba su yi. To wannan shine. حدثنا هناد حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن زيد بن خالد الجهني قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Wannan shine hadisin da Buhari yake cewa yafi wancan. Hadisi ne daga Zaid dan Khalid al-Juhani ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa laula la shuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah wala akhartu salata al-isha ila thuluthil layl. Annabi na cewa laula na shuqqa ala ummati, ba dan kar in matsawa al'ummata ba. Da wannan luga laula ya nuna kenan shi wannan umarni ba zai zama wajibi ba. Laula, domin ita lau daga cikin abubuwan da take bugawa tana saukar da ƙarfin magana ne, na biyu kuma tana tawili ne, tana saukar da ƙarfin magana, na biyu kuma tana tawili, na uku kuma tana buga misali ne. Kamar yadda manzo Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi law sarqatil Fatimatu bintu rasulillahi laqatatu yadaha. To law sarqatil Fatim, law din ya nuna ba za ta yi satan ba, ya ka buga misali ne. Wato wannan shine ake nufi buga misali. Ba za ka ce ai kaza kai tunanin Fatima yar manzo Allah za ta yi sata. Shi yasa ya ce law, ya kawo law din ne saboda misali ne kawai. To irin wannan law yana nan, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu latin. Walau taqawwala, kana tsammanin annabi zai kago wani abu ya ce Allah ne ya faɗa? To shi yasa ya zo da law. Akwai law buga misali, akwai law wadda ake kawo ta ma harf kawai, tana nan ne a matsayin harfiya wadda take daidai da za'ida. To wannan na nan insha Allah tunda mun fara ne za mu zo kansu idan mun zo. Saboda haka wannan lau ɗin ya nuna kenan ba wajibi ba ne shi wannan dokan. Ita wannan doka ta asuwaki ba wajiba ba ce, domin ya kawo ta da lau. Lau la An ashuqqa ala ummati la amartuhum, ba dan kar matsawa al'ummata ba, wala da sai umurce su, la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, yayin kowace sallah an za su yi ta sai su yi aswaki. Wala akhartu salatal isha'i, da na ko jinkirta sallar lisha ila sulusul layl, zuwa 1 bisa ukun dare. Wannan na nuna me? Yana nuna babu wajibci cikin aikata isti'imali da sunnan siwaki, domin laula ya kawo. Na biyu, yana nuna mahimmancin shi asuwakin, domin ya kusa ma ya ce dole ne. Abin mamaki, sai ka duba sunnoni sama da 10, 20 waɗanda muke aikata su yau da kullum, ba sunna da ta kai wannan ƙarfi ko a faɗin annabin, domin bai ce sai in wajabta ta ba a wannan sunnan, amma sai ka samu ita aka kama gam gam aka yi riko na tabi da sunnan, kaga sunnan annabi, kaga sunnan da ta tabbata. Amma wannan kalmar ta fi wannan ɗin wancan ɗin nauyi, don cewa laula an ashukka la amartuhum, kaga magana ce mai nauyi, yana kawo rantsuwa, amma sai kawo laula. Saboda haka na nuna mahimmancin yin asuwaki, asuwaki a yi shi sosai yana da mahimmanci. Kuma sannan na biyu, yana nuna mahimmancin sallar lisha a dinga jinkirta ta zuwa 1 bisa ukun dare, kamar yadda wani hadisi yake bayyana. Shi yasa ahlus zahir su suka zaɓi sallar lisha ta zamo a sulusul laili za a yi, domin lokacin da mutane suka haɗu a sallar lisha, a manzon Allah bai fito ba har aka kai ma dare ya shiga, har 1 bisa ukun dare ya shiga, sai manzon Allah ya fito. Sai suka ce, manzon Allah, ai muna nan muna jira. Ya ce ai wannan na rantsi yana cewa wallazi nafsi biyadihi innahu lawaqtuha laula na shuqa ala ummati. Wannan lokaci da kuga na fito din, sulusul laili din, shine lokacin lisha, ba dan kaga ba dan sai ya zo ba, har da kenan a sai ba sai an kai wannan din ba. Amma kuma yana nuna maka zaɓi mafifici kenan. Zaɓi mafifici shine yin haka din, amma ba wajibi ba ne. Shine fiqhun magana. Zaɓi mafifici shine yin wannan din, amma ba wajibi ba ne. Shine fiqhun magana. To saboda haka idan aka yi sallar lisha a lokacin da shafaƙi ya ɓace, muttafaqun alai, ba saɓani, sallar lisha ta yi, domin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni da haka ɗin, sallar lisha ta yi. Amma aka jinkirta sallar lisha ta kai 1 bisa ukun dare, to wa zalika afdalu, musamman ga masallatai masu uzurori na karantarwa da bayanai bayan sallar magariba da sauransu, to don sun kai irin wancan lokaci ba damuwa. Shine ma lokacin, wallazi nafsi biyadi innahu lawaqtuha laula an ashuqa ala ummati. Kaga dan kar ya tsananta ne kawai yasa ma bai nuna a dinga kiyayewa ana yi a sulusul layl din ba. To kenan, wato kenan shine ma lokacin da ya fi. Amma wancan yana ce masa waqtul jawazi, domin lokacin kashi biyu ne: waqtul jawazi wa waqtul afdal, waqtul fadla. Wancan lokaci ne da ya halatta a ba da sallan a lokacin ya cika. Wannan kuma lokacin da shi ya fi, ba wani bayani a ciki. Shi wannan in ka yi shi lokacin sallah ta yi, domin ko lokacin ya shiga, shine wanda muka saba yi, shafaƙi na ɓacewa muke bayarwa. Wannan haka ne. Amma inda za a kai sulusul laili, wa zalika afdalu, to ka kuma shi afdaliya baya nufin sai ka karkata. Akwai waɗanda suke da fahimtar idan an ce afdaliya to sai a jingine sauran a baya. To ai baka yi adalci ba. Afdaliya daban, jawaz daban. Shi jawaz na nuna maka halaccin haƙiƙa, baka da makawa ka kauda wannan ba zai yiwu ba, yayi. Shi kuma afdaliya da ya fi ka kai ga hakan. To saboda haka mu kiyaye irin wannan. Kai dai abin da za a yi, in aka koma babu tarje, to a nan sai ka ce a'a, to shikenan sai a nemi afdaliya in dai babu tarje ne. Amma idan babi na jawazi ne, sai ka bar jama'a akan jawaz su tafi, domin ya halatta. To wannan shine kawai. Nan za ka soke wani hadisi don wani hadisi? A'a, babu maganan suka a nan. Magana ce ta fiqhiyya, jawaz ne da afdaliya. Ba za ka ce wa wannan afdaliya saboda haka a goge wancan ba, babu maganan gogewa a ciki. Kowanne an bashi a mukaminsa, yana nan kuma yana taka rawan da ya dace, hakan ne. To wannan kenan. Saboda haka inda za a kai din shi ya fi, amma idan ba a kai ba aka yi wannan ya yi daidai. Kala ya ce fakana Zaidu bin Khalidin yashhadu salawati fil masjidi wa siwakuhu ala uznihi mawdi alqalmi min uzni katibi la yaqumu ila salati illa stanna thumma raddahu ila mawdi'i. Saboda haka Fakana Zaidu bin Khalid al-Juhanni, Zaidu dan Khalid al-Juhanni ya kasance dalilin wannan fa, dalilin wannan fa, dalilin wannan magana da kajin shine fa. Don haka ne Zaidu dan Khalid al-Juhanni ya kasance ma yana halattan salloli, salawati gaba ɗaya kenan, wato alhali wawu lil hali, asuwakinsa na nan a kunnensa a gurbin inda magatakarda yake ajiye alƙalami a kunnensa, domin an san su da sai su ajiye abin rubutunsu a nan kullum suna rubuce-rubuce. To kaji sahabi Annabi Zaid ibn Khalid al-Juhanni shi yake wannan. To sai in na tambaye ka zan ce kaji ya tabbata ko? Sunna ta tabbata kuma mutawatura, mutawatura, har ma laula an ashuka kan kalmanta. To mu nawa ne muke aikata wannan sunna ta asuwaki kafin mu yi gaba? Ga mahimmancinta. Wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake asuwaki, ji waɗansu malamai sun ce kamar wajeje biyar ne. Na farko, yana asuwaki idan ya tashi daga bacci, yana farkawa daga bacci asuwaki yake fara nema. Ko cikin dare ne yana cikin bacci ya farka cikin dare, asuwaki yake yi, sannan ya ci gaba da abubuwan da kuma zai fuskanta. Sannan kuma idan zai yi sallah, sannan idan zai yi alola, sannan idan ya fita ya dawo cikin gidansa, ya shiga cikin gida, akan ga ya nemi asuwaki ya yi don annan. To yanzu idan muka takaita a nan, Annabi idan ya fita daga gidansa ya dawo ya shiga cikin gidansa sai ya nemi asuwaki ya yi. Don Allah mu yi wa kanmu adalci kan wannan magana. In za ka amsa, malamai nawa ne masu karanta hadisi da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya tafi ya shiga gidansa ya dawo sai ya nemi asuwaki, sai ya goge baki kafin ya ci gaba da wani abu? Kana ya kasance wannan sunna ce mustadima wadda abin da aka san shi kenan. Wancan kuma yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, ka ɗaga hankali, ka ɗaga hankali, kana nuna sai an yi wannan tukunna a cika waɗanda suke ba da sunna Annabi. Ga wannan kana ya kasance bai gushe ba, a haka yake. Wanne fi mahimmanci? To shi ake nufi da sunnar annabin, ka fahimce ta tukun, sannan ka fahimci ya za ka ɗabbaƙa ta. Kuma ana ɗaukan abu ne a hammu summal ahammu. To idan ahammu summal ahammu ne, za ka fifita sunna kawai ko kuma sunna muwakkada? In dai ahammu summal ahammu ne ake bi, sunna muwakkada ta fi cancantan ka fifita. To amma mu ba haka muke ba. Ita wancan sunna mustahabbiya, wata lokaci ma sunna ja'iza muka fi fifitawa. Ga manya-manyan, amma hankalinmu baya kai. Abu mamaki, har ka dinga kallon kana hararan wani, kana haka haka da shi, wai bai yi abin da ka ganin nan ba a hadisi. Idan ka dubi abin da ita abin da ta shari'iyyanta, za ka samu ma sunna ce ja'iza ko sunna mustahabba. Ko ma ka gani wancan abubuwan da na faɗa guda biyun, duk ba malamin da ya ce ta wuce sunna mai ƙarfi ba, ta wuce sunna a matsayinta da sunna na Annabi. Ba malamin da yake fasarawa ta kai sunna muwakkada. Jalsatul istiraha, ba malamin da ya fasara cikin malamai ko na hadisin ya ce ta kai sunna muwakkada. Do al-istiftahu ta sallah da muke yi, ba malamin da ya fasara ya ce wannan ta kai sunna muwakkada. Sunnan manzo Allah ce, sunnan manzo Allah ce, haka suke ta fasarawa, sunna ce ta manzo Allah. To ga muakkadai, muakkadatu, mutane ne suke kiyaye ta. Saboda haka dole a cikin sunnonin da muke aikatawa ma waɗanda muke zaɓa ne, ba wai dole wanda Annabi yake yin su ba, ba wanda Annabi ya fi fifita su ba. Abu ya kai guda 10 wanda Annabi yake yi, ka zaɓi guda ɗaya kana bi, kana ta kuma hararan wanda bai yi ba. Me yasa kake wannan? Kowane goman nan, kowane ɗaya in aka ɗauka yana da hadisai a bayansa sun kai 5 ko 6 ko 10 kowanne, amma fa baka yi. Amma akwai wani guda ɗaya wanda ka ga Annabi na yi shi, idan da za a kara su da wancan guda 10 ba zai, babu wanda ya fi a ciki, amma sai a samu ka tsaye da shi. To da ka tsaye da shi kuma sai kana kallon wanda ba wannan ba, kuma shi kaman wani ya bata ne ko bai gane me ake nufi da bin Annabi ba. To irin wannan kurakurai ne na malamai yadda suke karantar da jama'a ne. Idan malami yana karantar jama'a, ya dinga karantar da su bit tafsil da kuma ɗaukan addini bil ahammi summal ahammu. Idan kana koyar da mutane addini, ka nuna, ka koya musu wajibi tukun. Wajibi, idan suka san wajibi, sai ka koyar da su sunnoni. A sunnonin ma sai ka nuna musu sunnoni mafiya ƙarfi, sannan a dawo sunnoni, sannan a dawo sunnoni mustahabbai, sannan a dawo sunnoni jawa'iz.
Shi Abdurrahman Albazi me yake faɗa? Shi Bazi aka tambaye shi akan jalsatul istirahati, yace sunna ce ja'iza. Aka sake tambayar, aka nace, yace sunna ce mustahabba. Bai gushe ba, haka dai matsayin yake, sunnatun mustahabbatun. Ka taba ganin wani bayanin da ya wuce wannan? Babu. Sunnatun mustahabbatun. To sunnatun mustahabba ka daidaita ta da sunnatun muakkadatun. To sai ka samu mun kiyaye sunnatun mustahabbatu, mun kiyaye, mun kiyaye, mun kiyaye, amma sunnatun muakkadat babu, ba cikin tunaninmu ma. Sai kuma mutum ya dinga alfahari da cewa shi fa ya riƙe. To wannan su muke nufi a karantar da. Ka duba hadisin nan da ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi wa la yazalu al-abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Cewa bawana ba zai kusance ni da abin da na fi so ba kaman yayi fi abin da na farlanta masa. Ya za ka yi da wannan? In dai wa Allah kake yi wa, to ba za ka yi wa Allah abin da ya fi so ba kaman ka yi abin da ya ce farilla ne. Wannan shine karantar da jama'a bil ahammi summa al ahammu. Amma ba su san farillai ba, ba su kiyaye farillai ba, ka zo kana musu magana ga abin da ya tabbata a cikin sunnan annabi, kaman cewa idan ba su yi sunnan nan ba su kafirai ne, ko kaman in ba su yi sunnan nan ba su sun bata. To inda muke da matsaloli kenan. Har ka samu dan uwana ma haka haka sai ya dinga ganin kaman wato kai batacce ne saboda malaminsa ya koyar da shi wannan sunnan annabi ne. Sai dinga kallon kamar yana maka wani kalle kalle haka, yana maka kallo haka, yana wai me baka yi wannan ba. Ba a masallaci ne a nan garin aka samu masallaci saboda shi limamin baya zai susul istirahati aka bar bisa sallah ba? A garin nan aka yi wannan. Saboda baya jalsatul istirahati mutanen masallacin suka masa tawaye. Wannan fahimtar addini ne, mu kiyaye. Wannan ba fahimtar addini ba ne. Wannan ya faru ne ta inda malamai suke karantar da jama'a me ake nufi da sunna annabi. Wanda suke karantar da su ɗin su karantar da mutane sunna annabi bisa ga mahimmancin sunnonin. Mutum ne yana buƙatan ya san sallah, sai ka zo kana masa maganar zakka. Na farko to kana masa maganar zakka, ya cancanci ya yi zakka? Yana da dukiyar zakkan? Shi damuwarsa a lokacin ya san sallah, sai kana masa maganar ga abin da ya zo daga annabi zakka. Ko kuma ka zo kana masa maganar aikin haji, ai ga inda annabi ya aikin haji, ga inda ya tabbata annabi ya aikin haji. Shi kuma yana da buƙatar ka koyar da shi tsarki. To naji idan ya tafi aikin hajin baya sallah, kai mai wani hukunci ka bashi aikin hajin da yake yi? Idan ya tafi aikin hajin amma bai san sallah ba, ya aikin hajin yake? To saboda haka malamai a dinga koyar da wato jama'a me ake nufi da ayyukan annabi kuma bisa ga mahimmancinsu. Babu sunnar da zaka tsayar a duniya in baka tsayar da farilla, Allah ya saurare ka. Babu sunnar da zaka tsayar a duniya in ba daga cikin sunnonin baka tsayar da muakkadatu, ka tsallake ka dawo ja'izozin sunnoni da mustahabbatu, ka ce ka gama addini. To saboda haka mu dinga fahimtar irin wayannan. Amma bayan ka kiyaye addini, domin fataqula masa datum ne, bayan ka kiyaye farillai, ba abin ka bashin farillai, ka kiyaye su ta dukkan lunguna da sassa, ka kiyaye, ka zo kana yin sunnoni masu ƙarfi gwargwadon iko, ka zo kana ba da sunnoni, aka zo kana neman sunnoni mustahabbai ka bayar, da sunnoni jaizai kana bayarwa, wa zai zarge ka? Ba mai zargan ka, domin kowanne ka taɓa kuma kana yi. Na biyu, mai addini baya rena wani mutumin da bai samu yin abin da shi yake yi ba. Idan kana da ilimi na addini, to ba za ka rena wani mutumin da kai ka fahimci wani abin da kake yi shi bai fahimci wannan ba, ba za ka rena shi ba. Yana daga nuna alaman cewa baka fahimci addinin ba. Ko ka roƙa masa Allah ya shirya, ko ka na farko ka nosar da shi akan ya aikata, saboda kai ma ka fahimta, kuma ba a cikin cin mutunci ba, ba a cikin cin mutunci ko renin wayo ba. Na biyu kuma ko kuma ka roƙa masa Allah, ko kuma cikin hikima, amma dai ba maganan ka ci mutuncinsa ko kuma ka dinga masa wani harara, domin shi cin mutunci idan ya shigo alhali kai kana buƙatan gyara, to ai yafi ma gyaran da zaka yi. Shi cin mutuncin illansa yafi gyaran da zaka yi. To wannan kenan. Anan qala Abu Isa haza hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi da kaji hasanun sahihun, mafi yawa idan Tirmizi ya wannan magana to hadisi ingantacce wajen 87 cikin 100 da abin da yake faɗa, in ya ce hasanun sahihun to ingantacce ne tabbace. Akwai dai matsalolinsa wanda in mun shiga cikin karatu dai insha Allah za mu ɗauko matsalolin da suka shafe shi.
Amma idan ya ce hasanun sahihun, yana nufin hadisi ingantacce ne. Babu ma ja idza staiqaza ahadukum min manamihi fala yagmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha. Babin da yake magana idan ɗayan ku ya farka daga bacci, to kar ya tsumbula hannunsa cikin ruwan wankan da zai yi na janaba, ya tsumbula hannu kai tsaye kawai. Idan ya zo wankan janaba, sai ya wanke hannun a gefe tukunna ya tsumbula a cikin abun. Wannan hani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka kiyaye, ya hana, haramun ne. Ba za ka tsumbula hannunka a cikin ruwan wankan ba alhali kuma baka wanke hannun ba. To amma wannan wanke hannu da za a yi kafin ya tsumbula a cikin ruwan wankan janaba, ana magana kenan da kaman bokiti ko abin nan, kwanan kaya ko na mai buɗaɗɗen bakin da zai sanya hannunsa a kenan ba. To a nan hannun ya fi ƙarfi a nan. To idan ya shafi wani haka ne fa, sai a ce ya tabbatar da cewa hannunsa ba najasa, domin ba idan ya shafi wani wannan, to ba zai tsumbula hannunsa a ciki ba kenan. To tunda ba zai tsumbula hannunsa a ciki ba, me ya ɓata ruwan ko kuma me ya saba? Bai saba ba. Wannan shine fiqhun hadisin. Kar ya tsumbula hannunsa a ciki sai ya wanke hannun. حدثنا أبو الوليد أحمد بن بكار الدمشقي، يقال هو من ولد بشر بن الأرطاة صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، haka ake cewa. حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce me? إذا استيقظ أحدكم من الليل فلا يدخل يده في الإناء حتى يفرغ عليها مرتين أو ثلاثا، فإنه لا يدري أين باتت يده. إذا استيقظ أحدكم من الليل، ɗayan ku in ya farka a cikin dare. Nan kawo lailu a nan taglibul ne lil aksar, wato fifita aglabiya ne nan, baya nufin lailu. To idan ka ce lailu ne, to in ya farka da rana fa? Idan ya yi janaban da rana ne kuma fa? Saboda haka abin da ake nufi da lailu a nan aglabiya, da mafi yawa dai mutum yakan sadu da iyali bayan ya dawo ya gama ayyuka, yana gida da daddare da sauransu, shi yasa ya kawo lailu. Amma manufan magana asali ba lailu ba ne, jima'i da iyalinsa ya samu kansa cikin janaba, zai wankan janaba, shine asalin magana. Kaga nan bai shafi da rana ne ko da yamma ko da meye ba. To amma lailu da ya kawo a nan baya nufin hukunci akan lailu yake kawai. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suke sabawa da ahlul zahir kenan. Idan ka ɗauki zahiriya, to ya nuna labudda ka ce lailu ne hukuncin. To kuma ba zai zama lailu ba kawai ba, domin sai ka lura da me ya kawo magana. Wannan shine jamhuriya ya to ai hadisi zahiri ya ce kaza. Ina fata an gane. To zai zama ba haka ba ne, dole akwai inda sai an yi itibari da su me yasa suke kallon hadisin da wani haka. Fala yugmisu yadahu hatta yaghsilaha, sai in ya wanke hannun, domin a ciki akwai kalmar nan ta fil ina'i hatta yufraga alaiha marratayn aw thalathan, in ya zuba ruwa akai so biyu ko so uku ya wanke a ciki, a wajen ƙwaryar. To in tambaye ka mana, a ciki ko a wajen ƙwarya? Tambaya. Idan ka ce a wajen ƙwarya zai wanke, ƙasa kenan, eh. To hadisin ya faɗa? Hadisin ya ce a wajen ƙwaryan zai wanke? Idan kuma ka ce a ciki, sai a ce maka hadisin ya ce a ciki zai wanke? Ya ce a ciki ko ya ce a waje? Duk bai faɗa ba. To yaya za a yi? Sai a ce a wajen ƙwaryan ne, domin kuwa ai ya tsumbula hannunsa ma a ciki aka hana, to yaya kuma zai wanke a ciki? Wannan shine aulawiyya, hujja aulawiyya kenan. Dole sai ka yi la'akari da wannan. To wannan dai duka bulala ne akan ahlul zahir, waɗanda suke ɗaukar nasi a tsaye ba tare da itibari da komai ba. Sun ce ba buƙatan sharhi, nassin ya ci gashin kansa, ba buƙatan sharhi, ba buƙatan wani abu. Kar ka mance, saboda suna da su, akwai hujjoji a musulunci na da yawa, akwai inda kuma musulunci zai ba su matsayinsu, ba zai ce yaƙi a kowane lokaci ba. Sannan ya yi amfani da kalmar nan ta yufraga. Wannan yufraga bina'il lil majhul. A wajen malaman dabdi, hatta yufriga alaiha, yufriga shi mai shi mutumin yufriga, amma yufraga aka ce. Wannan ya nuna kenan dabdi zai iya canjawa zuwa ga yufriga, duk ɗaya ne.
Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, shine kuma ainihin mahallin magana. Bai san inda hannunsa ta kwana ba. A Larabci hannu mace ne. A Larabci hannu mace ne. Wani lokaci ittifaqul lugugi, wato yarurruka suna haɗewa su zama salonsu ɗaya ne. Wani lokaci kuma yarurruka sukan saba. A Hausa hannu namiji ne, ƙafa mace ce, ido namiji ne, kunne namiji ne, hanci namiji ne. A Larabci duk waɗannan mata ne. To in ka zo, ina tambayanka, idan ka zo tafsir, ka zo kan aya wadda aka ce ha kuma a Hausa namiji ne, ya za ka ce da wajen? Idan ka masa fassarar namiji, to sai ɗan uwana ya dinga fahimtar ka, to ai ha aka ce, to bai san Larabci ba, bai san Larabci ba, sai ya tuhume ka da wannan. Idan kuma ka masa fassaran mace, to shi kuma Bahaushe ɗan uwana sai ya dinga kallon ka, yaya Hausan kan haka? Wannan shi ake nufi da in ka zo karatu, to ka ba wa kowane matsayi matsayinsa. To a nan bai san inda hannunsa ta kwana ba. Sai mu fifita wannan, sai mu bar yarenmu ɗin. To idan muka bar yarenmu, wani zai dinga kallo na, yaya haka, me ya faru? Wannan ya faru ne saboda abin da kake faɗa ɗin shi Balarabe ne, dole ka bi ƙa'idarsa. Amma idan ka zo sharhi, sai ka bi ƙa'idar yarenka. To yasa za ka samu wani lokaci mutum yana fassara abin namiji ne yana cewa mace, yana mace ne abin a rubuce yana cewa namiji, wani kuma yana masa wani kallo. To abin da ya faru, yaren ya saba. To wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi. Wannan shine abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa fil babi an Ibn Umara wa Jabirin wa Aishata. A game da irin wannan magana cewa kar ya tsumbula hannunsa a cikin ƙwarya sai ya wanke, ya zo daga sahabbai kaman Abdullahi dan Umaru da Jabiru dan Abdullahi da Aisha. Qala Abu Isa wa haza hadisun hasanun sahihun. Tirmizi ya ce wannan hadisi hasanun sahihun ne. Wajen 70 87 bisa 10 in Tirmizi ya faɗi wannan hadisi ingantacce ne. Wani zai ce to na ce 80 bisa 87, akwai wani saura? A akwai. Shi Tirmizi ai mafi ƙarancin, in banda Ibnu Majah a cikin kutubu sitta ba wanda mafi ƙarancin waɗanda mafi ƙarancin inganci ne, wato sauran sun fi shi. Saboda haka abin da ya inganta ba dole ne ya zama ingantacce ba, musamman in ya ce hadisi garib akwai matsala. Idan ya ce hadisi hasan ya yi shiru, shi ma akwai wata matsala, amma shi ne ya yi abin da ya yi na fannin har ya ba shi matsayin hasan ɗin, saboda shi yana daga cikin mutasahiluna, ƙasa suke. To saboda haka a nan ƙala Shafi'iyu wa uhibbu li kulli man istayqaza minan nawmi qa'ilatan kanat aw ghayraha. Imamu Shafi'i ya ce ni dai ina so duk mutumin da ya farka daga bacci, baccin nan ƙailula ne na hantsi kenan zuwa rana, ko kuma a'a wani haka, Allah yudkila yadahu fi wudu'ihi hatta yaghsilaha, kada ya tsumbula hannunsa a cikin ruwan alolansa. Kar ka mance da wau ne, fataha ne akan wau, ruwan alolan kenan. Idan kuma wata ɗauki rufu'a, ita alolan kanta kenan. Idan ya zo da wau, ruwan alolan ko kuma kwanan da aka zuba ruwan. Amma idan ya zo da rufu'a, wudu'u, yana rufin ita alolan kanta. To kar ya tsumbula hannunsa a cikin ruwan alolan ko wankan hatta ya gasila ha, sai ya wanke hannun. Fa in adkhala yadahu qabla an yaghsilaha karihtu dhalika lahu. Idan ko ya tsumbula hannunsa tun farkon fari a ruwan da zai yi wanka, sai ya tsumbula hannunsa a ciki gabanin ya wanke a wajen ƙwaryan, walam yafsud dhalika ma, babu komai, na ƙi ne kawai hakan, na karanta ne, amma ruwan bai ɓaci ba. Shine ma'ana walam yafsud zalikal ma'a, bai ɓata ruwan ba. Idza lam yakun ala yadihi najasa, muddin dai ba najasa ce ƙarara aka gani a hannunsa ba. Idan najasa ce ƙarara aka gani a hannunsa, to wannan ya kore shakka, to ba zai kuma tsumbula, ya tsumbula najasa kenan a cikin ruwa, to ya ɓaci. Amma dan kawai gashi dai babu najasa ƙarara, to wannan dai ya munanta, shi mai janaban ya munanta da ya yi haka, amma dai ruwa na nan da tsarkinsa.
Wa qala Ahmad bin Hanbal, Ahmad dan Hanbali ya ce za sai kaza minan nawmi min al-layli fa dakala yadahu fi wudu'ihi qabla an yaghsilaha fa ajabu ilayya an yuhriq al-ma. Ahmad dan Hanbali kuma ya ce idan ya farka cikin dare daga baccinsa, sai ya tsumbula hannunsa cikin ruwan alolar gabanin ya wanke. Me yasa malamai suke ta kawo alola a nan kuma wankan janaba ne zai yi? A malamai sun haɗu akan sun fi fifita a wankan janabansa ya haɗa da alola tare. Shi ya kawo wannan. Idan mutum ya zo zai wankan janaba, yana iya wankan janaban zalla, ya fito waje ya zo ya yi alola, zai iya wannan, ja'iz. Amma abin da ya fi halatta ya haɗa su duka. Ta yaya kenan? Ya zo ya yi tsarki, ya wanke daga cibinsa zuwa gwiwarsa, duk ya wanke zuwa maransa, zuwa gwiwarsa, zuwa abin nan iya wannan da'iran ya wanke musamman. Bayan ya wanke hannunsa, to sai ya ci gaba da alola kai tsaye, alola irin ta sallah. Idan ya yi ya gama, to shikenan sai kuma ya ɗibi ruwa sau uku yana watsawa a kansa, yana bubbugawa, yana ciccuɗawa sau uku, ko da sau ɗaya ya yi. To idan ya wannan, sai ya ɗibi ruwa kuma sai ya watsa a ɓangaren jikinsa na dama, ya raba jikinsa dama da haguna, sai ya wanke gaba ɗaya ko ina. Sannan sai ya koma ɓangaren jikinsa na haguna, sai shi ma ya wanke shi gaba ɗaya ko ina, amma fa ya kiyaye wajen wankewan kar ya taɓa al'auransa kuma, domin ya yi alola. To shikenan sai ya wanke ƙasa ma. To wannan ɗaya daga cikin sufofi ne na wanka waɗanda suka zo a cikin hadisin Ummu Habibata da Aishatu, Allah ya ƙara mata yadda, da Maimunatu. Hadisan wankan janaba ya zo daga wayannan ne. To shi yasa malaman in ka duba fiqh zaka suna ce maka kaifa ma fa'ala ajza'a iza au'aba wa ahkama. Kai ko ma yaya ne dai wankan janaban dai yayi, in dai ya ba da wayannan lamura ya game. Misali, da zaka zo kenan ka samu rafi, sai ka ɗaura niyanka za ka yi wankan janaba da take jikinka, sai ka shiga cikin rafin ka ciccuɗe jikinka, ka ciccuɗa, ka gaggauta aikatawa, ka goggoge duk, ka ciccuɗa gashi duk inda yake samu ruwa, ka ciccuɗa shi, ka fito, ka yi wankan janaba. Kai fama fa'ala ajza'ahu. Da za ka samu shawa da wannan manufan tana zuba kana abin nan kayi, amma kuma ka aikata makaruhi, domin ba a son mutum ya samu shawa ya sake shi na ta zuba da ruwa. Shi wannan ruwan ai idan da za a kwatanta kafin ka gama wankan janaba, akwai ƙarin da ya yi akan ruwan da inda za ka ɗiba ka koma gefe ya ƙaru. To wannan ruwan da ya ƙarun ai ya zama kayi ɓarnar ruwa. Wa sarfu minhu guluwun wa bid'a. A yi ɓarnar ruwa kuma wuce iyaka bid'a ne. Wani hadisi yana cewa ko da a cikin kogi ne, to ana iya cewa an tome shi da ya yi ɓarna. To wannan hadisi suna su malaman hadisi suna cewa yana da rauni, amma raunin ai ba matsala ba ce, kamar yadda dai za mu zo a hankali. To abinda Ahmad dan Hanbali ya faɗa kenan. Wa qala Ishaqu, Ishaqu dan Rahuwaihi ya ce za sai qaza minan nawmi bil layli aw bin nahari fala yudkil yadahu fi wudu'ihi hatta yaghsilaha. Kar ya shigar da hannunsa cikin ruwan alolarsa na wankan janaban nan sai idan ya wanke hannun wajen ƙwaryan. Saboda haka abinda suka fi so, domin a cikin hadisin Aisha daga manzon Allah wankan janaba, da Maimunatu daga manzon Allah wankan janaba, da Ummu Habiba daga manzon Allah wankan janaba, da Abu Hurairah daga manzon Allah wankan janaba, wayannan daga wajen su aka samu hadisin wankan janaba. To duka hadisin akwai alola a ciki wanda yake haɗawa. Wannan ya nuna kenan a yi alolan tare da wankan janaban a gama tare a fita ya fi ka ware ka yi alolar daban. Amma idan ka yi wankan janaban ka ba tare da ka yi alola ba, ka fita waje ka je ka yi alolan ka, ya yiwu, ba damuwa, ya yiwu, amma ba shi ya fi ba. Domin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Abinda manzon Allah yake yi shine mafifici. To saboda haka yin wannan din shi yafi. Su malamai fuqaha dole su kasa maka abun biyu, su kasa maka wanda yake halattawa da kuma wanda shi yafi. To su malamai na fuqaha abin da yasa ba su kawo mana wanda shi yafi ba, la'alla shi mutum mai koyon wannan Bai san hadisi ba ko bai taɓa karanta hadisi ba. Ai su Bulugun Marami, su Riyadu Salihina da sauransu, su Umdatul Ahkami, wa'annan da suke hannunmu yau a nan Najeriya da sauransu, ai sun zo ne daga baya. Abin da aka fi sani shine Qawaidi, Ahlari, Ishma'i, Ziya, Risala da sauransu, zuwa Muktasar, zuwa har zuwa su Mudawana. To a cikin wannan suna koyar da kai addinin ne a yanda zai kama hankalinka, ba wai da adillansu da kuma ƙarfin adillan ba. To saboda haka nan ba za ka buƙaci wai kowace magana idan sun yi ta sai sun kawo maka hadisi ba. Amma da ka samu fiqihu sunna yayi maka salansa, sai ya zamanto ga maganganun ga hadisai, ga maganganun ga hadisai, fiqihu sunna, domin yana koyar da kai fiqihu din ne na ma'ana fiqhul islam ala minhaji sunna. To saboda haka sai ya tsara maka su da hadisi. Ya kaga littafin Shankidi, wato Fatahur Rabbani, Fatahur Rabbani sharhi na Risala, ɗaya daga cikin sharhohin Risala guda 370 a duniya. Ina nufin malamai guda 370 wanda suka sharhanta Risala, kowane malami ya yi mata sharhinsa shi. To malamai 300 da wato suka fasara Risala. To na wajen shi Shankidi ya ka gan shi? Ga hadisi, ga bayani, ga saɓani nan, ga wanda suke faruwa kamar yadda suke yin sa. To wani kuma zai kawo maka bayanin ne ya zuba maka kamar su Izziya, su Risala, bayanin suke zuba maka. Wani kuma zai sake cewa to ai a cikin Izziya da Risala ba a ce ƙala Rasulullah ba, kawai maganganu rutututu, domin zaka ji waɗansu suna faɗin haka. To mutumin da yake son ya nuna maka ahammu summal ahammu, yaushe zai nuna maka hadisin da isnadinsa da tahqiqinsa da bayaninsa? Kuma wanne zaka kama? Wanne zaka kama? Kamar mutumin da ya musulunta ne yanzu nan, ya zo zai koyi, zai zo ya shiga addini, sai ka ce masa ai a cikin hadisai akwai sahihai, akwai da'ifai, akwai mutawatirai, akwai kaza. Shi kake gaya wannan magana saboda wai ka birge? To saboda haka bai shafi wai a dinga cewa kowace matsala a rubuce wai sai an ga hadisin ta ba. Ka dinga lura, su mutane ne arbabul mu'amalat ne, masu renon jama'a ne, suna renon jama'a iya kwakwalen jama'a, iya kuma fahimtansu. Shine fikihu. Daga cikin fikihu akwai manufofi na fikihu. Ai manufofi na fikihu shine haɗa kan musulmi, yin abin da zai kwantar da hankali, tabbatar da cewa Allah da Annabi aka fassara wa mutane, tabbatar da su da ikilasi a cikin zukatansu, da ƙa'idodi kamar guda 12. Shi ya gina fikihu ai. To kowanne a cikin wayannan in aka gaya maka ba wanda zaka ce ba haka ba ne. A cikinsu akwai ilmu, ilmin nan kuma mai zurfi. So da dama idan malami faqihi ya faɗi magana, ka zo kawai dan kana karanta Bulugu Marami, Risala, Bulugu Marami, Riyadu, Bulugu Marami, afwan, Bulugu Marami, Umdatul Ahkami, Riyadu Salimi, ba zai yi ka iya sanin ina ya samo ba. Na ba zai yi ba. Saboda haka rashin ambatan kowane hadisi ƙarƙashin kowace matsala a cikin Risala da Izziya baya nufin basu da ilimi. Dukkansu imamai ne. Kasa abin da ake nufi da imam? Mutumin da shi zai jagoranci duniya, shi kaɗansa ya jagoranci duniya, insha Allah har gaban Allah zai jagorance su, sun tabbatar da ya kai. Don Allah in tambaye ka, wannan shine irin mukuratu? Irin wannan mutumin da suke wannan magana su ne irin mukuratu? An tambayi Ahmad dan Hanbali, aka ce masa za a kirayi malami masanin hadisi dan ya san hadisi 100,000? Wanda yake kusa da Ahmad dan Hanbali ya ce, Ahmad dan Hanbali ya ce aha aha, sai ya kau da kai, baya ma san jin magana, bata dace ba. Ya haddace hadisi 100,000, wai za a kira shi masanin hadisi? Sai ya ce aha aha. Dan shi mutum Ahmad dan Hanbali wani mutum ne mai zafi, wato shi kankani ne, irin masu ƙaramin ruwan nan ne, amma na da zafi a zuciya. La'alla ban ce ba shi ya kawo Hambaliya suke da zafi. Eh, haka ne, shi malamin mutane, baban mutane ne, halinsa suke yi. Yana da zafi amma baya da tsoro, Ahmad bin Hanbalin. Kuma za ka iya gano ransa ya ɓaci nan take idan dai ransa ya ɓaci. Ba to ba kaman Imamu Maliki ba ne, shi kuma ba za ka gano ɓacin ransa ba, saboda shi kuma saboda haƙuri da yake da shi da zurfin tunani na al'amura. Wannan insha Allah abin mu bashin sai mun zo kansa, kar mu shiga wannan magana. To alola Alola a wankan janaba, kamar da nake jaddada mana wannan maganan, shi yafi. Mafi yawan mu ba haka muke yi ba. Zaka kan samu mutane sun yi wankan janaban sun fito suna alola. Wannan daidai ne. Ya kamata a ce a cikin wankan janaban kai alola. Ka koma cikin littafin Shehu Dan Fodiyo, Iya Sunnatul Muhammadiyya wa Ikmadul Bid'ati Shaytaniyyati, Shehu, littafin Shehu Dan Fodiyo na ƙarshe ya kawo wannan. Yace daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yin alola a haɗa ta da wankan janaba tare. Shehu ya faɗi wannan, Shehu Mujaddadi. Afwan, aka ce masa hadisi 200,000 fa idan mutum ya haddace, ya ce a'a, bai yiwu ba, ya kau da kai. Aka ce in ya haddace hadisi 300,000 fa, ya ce a'a, bai kamata ya zama malamin hadisi ba. Aka ce masa hadisi 400,000 fa, mai ba labari ya ce, sai ya ce to zai iya kasancewa. To ranka da in tambaye ka mana, hadisi dubu nawa ne malaman ka suke karantawa suke cewa malaman hadisi? Malaman hadisi ne su dubu nawa suke karantawa su ce malaman hadisi ne su? Haka dai kake ta ganin mu da wayannan ka tobara. Wani ma sai ya ce shine malamin garin su duka, shi da kansa shine malamin garin su. Haka dai, haka dai. Ina kai ina wannan magana? Ai ba maganar ka bace. Wani lokaci mun faɗa, Malam Muhammadu Nasiruddin Albani, Malam Muhammadu Nasiruddin Albani biyu, Malam Muhammadu Nasiruddin Albani uku, bai haddace hadisi 50,000 ba. Yaya aka yi zama malamin hadisin da kai kake ganin sa shine marja'il muntaha? Ta yaya aka ka bashi wannan shaidan? Kai ne ka naɗa shi ko kuma duniya ne suka naɗa shi, ko kana nan aka naɗa shi? Yaya za ka dinga ɗaukan abubuwa da yadda kake buƙata, yadda kuke buƙata kuke naɗa mutane? Imam Maliki dai ya yi wannan, ya ce ba dama malami ya ba da fatawa ya zauna a kujeran karantar da jama'a sai idan malamai sun sa masa hannu sun ba shi izini. Sai mai magana ya ce, malam kai ma haka ne? Ya ce ni ma haka ne, ba domin malamai na sun ce na isa ba in zauna a kujera in ba da karatu ba da ban bayar ba. Malamai na Madinan nan guda 70 masu malafa su suka ce in yi, shi yasa nake yi. To kaga haka suke so. Amma yaya za ka zo da kanka kana naɗa kanka kana cewa babu ya kai a garinku, babu ya kai a unguwanku, babu ya kai a ƙasarku? Duk muna wannan ai malaman suna yi. Afuwan, ai haƙuri. To Allah ya sa mu gane. Saboda ina gudun kada in shiga wata magana ban ƙarasa ta ba. Idan akwai mai tambaya ko wani abu sai a yi tambaya bisa ga matsalar da muka tsaya insha Allah. Saboda ai haƙuri, maganganun suna da yawa. Nura ya ce kamar za ka tafi Lagos ne ka tafi Wunti. To haka wannan magana take tamu. Ko mun isa Wuntin ma ban sani ba, amma Lagos za mu tafi. To wannan ita ce maganar tamu. Saboda haka a yi haƙuri da yadda ake jinta, tana nan tana zuwa. A yi tambaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kamata shi shin alwalan janaba mutum zai iya sallah da shi?
Na'am.
Shin alwalan janaba mutum in yayi alwala zai zo ya sallah?
Alolar wankan jana ai sosai ma kuwa, ai haka ake buƙata.
Alwalan wankan janaba.
Shi manzon Allah ma hakan ne ai. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya ce shi Imamu Hambali yana fahimta kenan in mutum ya saka hannunsa a cikin ruwa, shi yana ganin a zubar da ruwan kenan.
Shi yana ganin a zubar da ruwan kenan. Wannan shine mazahibu. Domin dama shi Ahmad dan Hanbali shi ya koyar da Dawud bin Aliyu az-Zahiriyu. To Dawud bin Aliyu Zahiri shi ma akan wannan yake. Wajen kusan 60% yadda suke tafiya daidai ne. Yanzu inda Ahmad Hanbalin ne ya faɗa haka shi ma zai faɗa. Shi ma Ishaku haka zai nuna. To wayannan suna nan kaman su biyar ne ai. Ahmad dan Hanbali, Ishaku, Auza'iyu da shi wannan malamin. Haka suke, zaka ga fatawansun kusan 60% yana tafiya a ɗaya ne. To afuwan, sai ka samu kaman gefen fannin haka za ka samu ahlul hadis da salafiya sun fi kankara akan wannan. Shi ma za mu faɗi dalili.
Ba dole ne ya zamanto kowane lokaci suna isa ba daidai ba, ba kuma kowane lokaci zai zama ba daidai ba ne. Masha Allah. Na alaikum salam.
Malam, na hukuncin mutum yana wanka sai fitsari haka wankan, to amma sai wannan ruwan da ya wankan ya yi masa tsarkin tukun ya fito ya sake wankan zuwa buta ya
Yana cikin wanka?
Eh, yana wanka sai fitsari.
Wankan janaba?
A eh.
Eh?
Eh.
Wankan janaba sai ya fitsari.
Eh. Eh.
A to shikenan, idan alola yayi, alola ta ɓaci, dama ba zai aikata ɗaya daga cikin abin da alola take ɓaci ba dai. In ya so ya ci gaba da wankan, amma ya sani dai cewa zai yi tsarki kenan kuma ya sake alola.
Zai sake tsarki.
Eh, ya sosai zai yi tsarki. Na'am.
To, a akaramakallahu, shi wanka misali da aka ce a cikin kogi, misali mutum ya je ya faɗa a kogi ya yi wanka, ya wanka ya fito, ko kuma a ce a zamanance jacuzzi haka, ya yi wanka ya fito. Za a iya yin sallah da shi misali, za a yi sallah da wannan wankan?
Ya da ya aika ji da ya wankan?
Tunda misali bai yi alula a ciki ba, tunda kuma an ce wanka da alula duka za a iya yin sallah da shi.
Eh. Eh. A ba zai ba. Dole sai ya shi yasa aka ce ya haɗa, haɗawa ne, ba ya wankan janaba zalla ba. Ai shi ma wancan aka ce in yayi wankan, in ya fito waje ya alolan ta yi, amma ya haɗa saboda duk hadisan manzon Allah wankan janaba alola a cikinsa haka ya zo. To saboda haka labudda in dai wanda zai shiga sallah da shi ne ya haɗa da alola kenan. Eh.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar asuwaki ɗin nan.
Na'am.
To yanzu shi asuwakin da ake yi da makilin da su toothpaste dai da brush ake goge baki kuma shi fa?
Eh, to kayi magana. A wannan malamai da dama, wato mutane da dama suna irin wannan tambayan. Bai kamata a makilin wannan da abun nan ya shiga ya zama asuwaki ba. A waɗansu suna kawo shi, bai kamata ba ya zama haka. Domin akan ajiye gurbin abu ne idan ba abun. Idan akwai abun, saboda Allah ba za ka sayo tsinken asuwaki ka ajiye kana istimalinsa ba. Sai mutum ya abun nan ya ce ai ga makilin yayi. To wannan bai adalci ba a cikin magana. Yau an ce babu dalilin tsinken asuwaki sai makilin, to muna iya ijtihadi da shi watakila mu bashi ma'anansa. Amma kuma shi yayi annazafatu, ya goge baki yayi kyau, amma ba zai shiga cikin shi ne ma'anan asuwaki ba. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar akan wanka ɗin nan ne, na ji sanarwar ka ce idan an sa ruwa, ma'ana an sa hannu a cikin ruwan, ruwan ya ɓaci. To amma kuma ina kuma wanda shi gurbi ne haka yake taron ruwan, ba kamar yana gudu ba ne. Kuma ka shiga ciki ya shi kuma?
Eh, to gurbi shi ma ruwan yana ɗan tafiya, amma dai ba za a iya gani ba ne, wato don haka yana danganta da yawan gurbin da abun nan. Haka mutum zai yi wankansa a ciki, hannun da ya kiyaye kar ya sa, dan annabi ya hana ya kiyaye. Amma in ya sa ɗin nan kuma ai ka je bayanin da malamai suka yi, sun yi saɓani ne. Wa'insu sun ce ba komai kamar Shafi'i, wani kuma ya ce a'a ya zubar da ruwan. To kaga duk abin da yake akwai dai da kar ya yin yafi, amma ba an ce kai tsaye ruwan ya ɓaci ba ne. Ana so a kare shi ne saddu zari'a da cewa kada wani ya sake har ya wuce wannan adadin sai kuma a samu matsala. Eh. Masha Allah, muna gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kaddara wato karewan wannan abu. Kamar yadda suka ce a ba da bayani duk sati ne, rana ta yau ne Talata a kuma irin wannan lokaci. Kuma ga abin da ke gabanmu, kamar yadda Nura ya faɗi cewa mai tafiya ne ya zo abu, za mu yi wannan mu gama shi. Hadisi 4,000 ne a cikin nan kafin mu nemo wani. To saboda haka duk sati ne za mu yi wannan. Da fatan Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ba mu tsaro a ƙasar mu, Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.